Ina so in siya wannan motan. Kai ɗin, kai kalli kanka, dube ka. Malam Mudi wani bawan Allah ne wanda yake Allah ya jarabce shi da talauci, wanda ko gurin kwana ba shi da shi, balantana ma abin da zai ci yana masa matuƙar wahala a yi. Amma burin shi a rayuwa shine ya mallaki mota, mota kuma mai tsadar gaske. Wata rana ya je shaguna inda ake saida mota, ya tsaya ya kalli wata mota, ya ce kai, ina ma a ce wannan motar ta Malam Mudi ce, ai ko da na ji daɗin rayuwata. Ya taɓa motar nan yana tunanin ya zai yi. Kai, waye kai? Cire hannunka a jikin motar nan, in ji manajan wannan shago. Malam Mudi ya yi shiru, ya ce ina so in sai motar nan ne. Kai ɗin, kalle ka, da haka za ka sayi wannan motar? Kai baka ganin ka ne? Mutanen gurin suka kwashe da dariya, ma'ana ma'aikatan wannan kamfani da ake sayar da mota. Malam Mudi ya fita waje ya roƙi Allah, ya ce Allah, ka san dai zuciyata, ka san mafarkina, ka san buƙatata, Ubangiji subhanahu wata'ala baka bacci, ya Allah ka hore mini wannan mota. Malam Mudi ya koma, ba a daɗe ba sai wani lauya ya zo gurin shi ya ce kai, ina ka shiga ne muna ta neman ka, ina ka je ne? Akwai danginka wanda ya rasu yau wajen watanni yau muna ta neman ka, kuma ya bar waɗansu kuɗaɗe domin a baka. Malam Mudi ya ce ni? Ya ce eh, ƙwarai kuwa. Ya ce to shikenan. Aka danƙa ma Malam Mudi wannan maƙudan kuɗaɗe. Ya ce ikon Allah. Bai yi wata wata ba sai ya koma wannan kamfani da ake sayar da motoci. Amma kafin nan sai da ya sha wanka ya rangwaɗa kwalliya sannan ya tafi. Manajan gurin nan bai gane shi ba, aka mishi maraba da zuwa, aka amshe shi hannu bibbiyu, ya biya kuɗin mota sannan ya shiga mota. Ya ce Allah baka bacci, Allah maji roƙon bawa, kaga wancan guri na je an wulaƙanta ni, amma yau na je an amshe ni hannu biyu. Allah na gode maka, Allah na gode maka. To wannan saƙo kai ma mai kallo ya ishe ka kasancewa Allah baya bacci balle gyangyaɗi. Kaga dai yadda Malam Mudi yake da irin wulaƙancin da ya sha da kuma mai da al'amuransa zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ga kuma yadda Allah ya maida shi a yau. Saboda haka idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka tabbatar Allahn Allahn ne, kamar yadda shi Allah ya san cewa kai bawansa ne, to in Allah ko ya so ya yarda, ka jira za ka ga kyakkyawan sakamako fiye da na Malam Mudi. Wannan saƙo ne daga Salinga TV domin ya ƙarfafa maka gwiwa akan wannan addu'a da kake yi. Ba wai ba a amsa ba ne, lokaci ne bai yi ba, ka jira.